Lamarin zaɓen shugaban ƙasar Amurka ya ƙara ɗaukar zafi, domin rahotanni suna ta ƙara fitowa cewa an tafka uban maguɗi a cikin zaɓen. Cincirindon jama'ar Joe Biden kenan suke gabatar da rawar murnar cin zaɓe a gefe ɗaya, yayin da jama'ar Donald Trump su ma suke rawar murnar cin zaɓe a gefe ɗaya. Hakan ya biyo bayan sanarwar da aka yi cewa Joe Biden ya ɗara Donald Trump da ƙuri'u sama da 4,000, kusan kimanin 5,000, da kuma dogewar da Donald Trump ya yi akan cewa shi ne shugaba kuma ba zai sauka ba. Masu bincike sun tabbatar da cewa kaso 80 cikin 100 na 'yan ƙasar Amerika sun tafi akan cewa Joe Biden ne ya lashe zaɓe, yayin da fiye da rabin wannan adadi, wato kaso 50 cikin 100, sun tafi akan cewa Donald Trump ne ya lashe wannan zaɓe. Yayin da a gefe ɗaya kuma kaso 13 cikin 100 na 'yan ƙasar Amerika sun tafi akan cewa babu wanda ya san waye ya lashe wannan zaɓe. Abin da yake ƙara ƙarfafar wannan ra'ayin na uku shine, duk da cewa Joe Biden ya sami ɗoriyar ƙuri'a a kan Donald Trump da adadi mai yawa wanda ba ma a taɓa samun irinsa ba, amma kuma Donald Trump ya ƙi yarda ya sallama cewa an ci wannan zaɓe, domin Donald Trump yana ta bayyana wa mabiyansa cewa babu shakka an yi maguɗi a cikin wannan zaɓe, ba tare da ya kawo wani ƙaƙƙarfan dalili akan hakan ba. Don haka ruɗanin da ke cikin zaɓen Amurka a yau ya wuce tunanin masu shaci faɗi, ya wuce tunanin masu yawon murna akan titi na cin zaɓe. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump har yanzu ya ƙi ya sallama cewa ya faɗi zaɓe, yayin da abokin karawarsa Joe Biden ya ci gaba da shirye-shiryensa na karɓar mulki. Hakan ya biyo bayan sanarwa da aka yi cewa Joe Biden ne ya ci zaɓe, sanarwar da ba ta hukuma ba. Saboda tsananin zaƙuwa da ci da zuci, har Joe Biden ya fara rarraba muƙamai a ofis ɗinsa, a inda ya fara ayyana Ron Klain a matsayin shugaban ma'aikata a gwamnatinsa. Joe Biden ya yabi Ron Klain yabo mai yawa, a inda ya bayyana cewa shi ƙwararren ma'aikaci ne, domin shi ne ya riƙe ofishin shugaban ma'aikata a lokacin mulkin Barack Obama. Daɗi akan haka, wasu daga cikin shugabannin duniya sun tafi akan cewa Joe Biden ne ya ci zaɓe, a inda shugaban ƙasar Japan da Australia da South Korea suka kasance cikin waɗanda suka bayyana murnar su ga Joe Biden cewa shi ne ya ci zaɓe. Wani rahoto daga CNN yana cewa ofishin jakadancin Amurka sun tsare wasiƙun da shugabannin ƙasashen waje suka aiko wa Joe Biden na taya murna, sun hana wasiƙun su kai gare shi, wanda hakan yake ishara da cewa akwai wani lauje cikin naɗi. Tare da ƙarfin gwiwa da Donald Trump yake samu daga ƙungiyoyi daban-daban na cewa a cikin ƙuri'un zaɓe akwai na bogi, sai dai a gefe ɗaya kuma yana samun caccaka daga wasu ƙungiyoyin sun neme shi da ya gaggauta bayyana cewa ya faɗi. Daga cikinsu akwai tsofaffin ministocin harkokin tsaron cikin gida.